Nana Aisha take cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kasa bacci saboda tunanin me zai faru da shi a daren. Lokacin kafin Allah ya saukar da ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballagta risala wallahu ya'simuka minan nas. Kafin Allah ya saukar da wannan ayan ne Annabi sai yake tunanin wala Allah za a iya duro masa cikin dare a kashe shi. Annabi sai ya kasa bacci. A daren manzo Allah sai ya ce laita rajulan. Manzo Allah ya ce ina ma a ce za a samu wani mutumi mana salihan, mutumin ƙwarai, min ashabi, cikin sahabbaina, yurisini lailata, ya yi min gadin ƙofar gidana in yi bacci mana a daren nan. Ka duba quality da manzo Allah ya faɗa, rajulan salihan min ashabi, mutumin ƙwarai cikin sahabbaina, ina ma da za a samu wanda yake nuna sifar ya zo ya mun gadi ya kwana a ƙofar yana samu daman yin bacci. Can Nana suke cewa muna zaune da manzo Allah, annabi ya kasa bacci saboda kar ya kwanta bacci wani abu ya faru. Kawai sai muka ji ana wasa takwabi, kiyat kiyat kiyat, ana wasa takwabi. Annabi sai ya ce man haza, wani na bakin ƙofa? Qala Sa'd ibn Abi Waqas. Sai ya ce Sa'd dan Abi Waqas ne ya Rasulullah. Yace na zo ne ya manzon Allah in yi gadin ka har garin Allah ya waye. Dan Allah wa ya turo shi? Aisha take cewa annabi na jin wannan kawai sai na ga manzon Allah ya samu waje ya kwanta. Kanka ce me sai na fara jin munsharin manzon Allah bacci har ya kwashe shi. A wata riwaya na Aisha take cewa manzon Allah ya ce Nana Aisha wani abu na tsoro ya faɗo min cikin zuciyata. A in ji Sa'ad ibn Abi Waqqas.